A yayin wani muhimmin taron kwana 2 a Abuja, Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana aniyar gwamnatin tarayya na kafa hukumar samar da kayayyaki ta ƙasa don magance ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Shettima ya zayyana dabarun gaggawa, matsakaita da kuma dogon lokaci don magance matsalolin abinci gami da farfaɗo da samar da abinci ta hanyar ayyuka da samar da taki da rabon hatsi, inganta haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan noma da ma'aikatan albarkatun ruwa, da samar da ingantacciyar hanyar noma da kuma samar da ayyukan noman. Hukumar kula da kayayyaki ta ƙasa ta ce za ta yi haka ne don magance rashin daidaituwar farashin kayayyaki. Ya kuma ba da tabbacin cewa za a ɗauka matakai wurin dawo da kuma tabbatar da tsaro ga manoma tare da buɗe bankuna da kuma samar da filaye don yin noman. Bugu da ƙari, Shettima ya jaddada ƙoƙarin da ake yi na cimma ajandar MDD na shekara ta 2030 da kuma AU Agenda na shekara ta 2063, tare da mai da hankali akan inganta ƙarfin noma da samar da abinci.